آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Laraba, 10 ga watan 11, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 8 ga watan 5 miladiya ta aiwon Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wani littafi Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabul Aziz na babban malami Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda a satin da ya gabata mun ƙari shi bayanin da malai mana game da kiran sallah, da yadda ake kiran sallah, da falalen mai kiran sallah, da matsayin mai kiran sallah ranar tashi alkiyama, wanda insha Allah za mu tashi babi na gaba. Malai ce shuruɗin sihatin sala, sharaɗin ingancin sallah. Wasu abubuwa ne wanda idan ka aikata su sallanka ya inganta, bi ma'ana sallanka ya yi kyau, sallanka ya zama karɓaɓɓe. Wanda kamar yadda kowane ɗaya daga cikin mai sani, idan an kira sallah ba abin da ya rage sai shiga sallah. To wayannan sharuɗoɗi na sallah su ne wanda idan ka aikata ɗaya daga ciki ko kana da ilimi game da sanin ɗaya daga ciki sannan ka sa shi a aiki, to sallanka ingantacce ne, bi ma'ana sallanka mai kyau ne. Mala ya ce yi sharar lisiyatin salati ma yali, an shar'anta sharaɗin ingancin sallah su ne wa'ina abin da za su biyo, bi ma'ana abin da malam zai kawo mana bayanin su a nan. Malam ce na farko al'ilmu bi dukhulil waqt, shine mutum ya san lokacin sallah yayi. In mutum ya yi sallah lokaci bai yi ba, ba sallah. In mutum ya yi sallah lokacin ya fita, shi ma ba sallah, sai dai idan bacci ko mantuwa. In mutum ya yi bacci ko ya yi mantuwa a lokacin da ya farka, a wannan lokacin shine lokacin da zai yi sallarsa, kuma ba wai qada'i ba, ba biya ba, a'a wannan lokacin shine lokacin sallah. In ya yi bacci ko ya mance, wanda hadisai da yawa sun tabbatar da haka kamar yadda muka karanta a karatuttuka na baya, wanda ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah suka je yaƙi, ya sa Bilal ya fuskanci alƙibla, idan alfijir ɗin gaskiya ya bayyana ya tara sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi sallah. Sai shi ma Bilal ya bacci, sai zafin rana ne ya farkar da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzon Allah ya sa Bilal ya kira sallah, a lokacin kuma aka yi sallah. Manzon Allah kuma ya ce duk wanda ya manta sallah ko ya yi bacci a lokacin da ya farka, a lokacin ne lokacinta. Ina ba ta mun fahimta, kuma ba wai bacci irin namu ne na ganganci ba, daga mutum ya sa waya alam alam din ya buga ya ci kuma ya ci gaba da bacci. A ba wannan ba, a kayi bacci ne gaba ɗaya, ka manta baka ma san abin da ake yi ba, a sai ka farka, To wannan lokacin shine lokacin sallanka, shine lokacin sallah din. Mala ya ce liqaulihi ta'ala, don faɗin Allah maɗaukaki, inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance ga masu imani abin yi ne a cikin lokaci. Wannan aya na gwada mana dalili ne mutum ya yi sallah a lokaci, sannan kuma ya san yana da ilimin lokacin sallah din. Sallan azhar idan rana ya karkata daga tsakiyar sama, idza zalati shamsu an qabdis sama, in rana karkata daga tsakiyar sama shine lokacin sallan azhar da sauran lokutan sallah baki ɗaya. Ba kuma sani irin na kalanda ba, ba sani irin na ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 ba, a'a, sani na haƙiƙa, san lokacin sallah yayi. Mala ce fala tasihu salatu qabla duhuli waqtiha, sallah ba ta inganta kafin lokacin ta ya shiga, wala ba da khurujihi illa bi uzr. Mala ce kuma sallah ba ta inganta in mutum ya sallah a wajen lokacin da sai dai inda wani uzuri. Shine bayanin da na yi. Na'am. Mala ce na biyu, at-taharati min al-khabasai min al-hadasaini, tsarki daga hadasi ko habasi. Shine yayi bawali bayi da tsarki, to yanzu ya je yayi tsarki. Yayi mafarki ya fitar da mani, to yanzu ya je yayi wanka. Ya sadu da iyalin shi, shi ma sallansa ba dai karu ba sai in ya je yayi wanka. In bai yi wanka ba ko yayi sallah aikin banza ne. In ya je yayi bawali ko yayi bayan gida bai yi tsarki ba, to shi ma sallarsa aikin banza ne, ba za a karɓa ba domin ya yi sallah bayi da tsarki, ko ya yi sallah bayi da alola, domin alola ba zai karɓu ba sai in kana da tsarki. Kuma tsarkin ka koya a gurin malami a ilmance, ko baka sa littafi a gaban malami ba, je ka wajen malami ka ce malam ina buƙatar a koya min yadda ake tsarki, in na bawali yayi ran yi tsarki, in na bayan gida yayi ran yi tsarki, in jaraba ya same ni yayi ne zan yi wanka. Wanda kuma da dama mun yi karanci, kaga mutum ya je gaban malami ya ce ma ko da bai je da littafi ba, a malami ya koya masa yadda ake yin tsarki in yayi fitsari, a koya masa yadda ake tsarki in yayi bayan gida. Wannan kuma ya mana karanci. Kawai abin da mutane aka ɗauka, in mutum ya yi fitsari kawai ya nemi ruwa ya wanke al'auransa, shikenan ya yi tsarki. Kuma duk abin da mutum ya yi bayi da ilimi fa a kai, to ba akwai alaman tambaya, ba karɓaɓɓe ba ne. Dole sai kana da ilimi a kayi, waye karantar da kai? Shi ma manzo Allah ba ga kawai sallallahu alaihi wasallam ya fara yin ibada ba, sai da mala'ika Jibril ya zo ce masa ikira, yi karatu. Ce ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Haka mala'ika Jibril ya karantar da shi a shekara 23. Mala'ika Jibril yakan zo ya karantar da manzon Allah sai sallan manzon Allah karantar da sahabbai. To ashe kuskure ne kawai a yawan ce ni yanda na tashi na ga ana yin abu kawai ran yi. A'a, ai ko a duniyance ne ka tashi kaga ana fiɗa, ya ɗauki wuƙa ka je babban asibiti ka ce za ka yi fiɗa mana, zai yiwu? A ina ga ko mai hankali zai ce ba zai yiwu ba. To balantana kuma abin da bi fiɗa din shine ibada. Amma da daman mu a yi irin wa'innan abubuwa din, wallahi mana karanci. Kan mutum ya je gaban malami ya ce malam koya min, karantar da ni, gwada min yanda ake tsarki, bi ma'ana ya maka bayani a baki ka fahimta ka gamsu. Malamai ba suka ce shiga bayan gida kawai da tsarki yana da masail guda 24, guda 24. Tun daga farkon shiga bayan gida me da ka baɗi, har biyan bukatanka na bayan gida, har fitowa a bayan ka gama komai da komai naka yana da masail guda 24. To ashe kuskure ne ka aikata abu ba tare da ka sani ba. Sai sa babban malamin nan Abdurrahman Al-Akhdari yake cewa wala yakillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Kar baligi ya aikata wani aiki Sai ya san hukuncin Allah a ciki. In bai sani ba sai ce wa yas'alul ulama'a, ya tambayi malamai, wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi koyi da wa'inda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe da maganar mai hadari ma za mu iya bayyana cewa komai a addini sai muna ilimi. Sai sa wani malami ma yake cewa in baka san farillan sallah da sunnonin sallah ba, da farillan alola da sunnonin alola, ko ka yi sallah sallan ka ɓacecciya ne. Duk wa'innan ba dalilan na gwada cewa a matsayinka na baligi kar ka aikata abu sai ka san hukuncin Allah a ciki. Na amma da ya ce liqaulihi ta'ala, don faɗin Allah maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Ya ku wanda suka yi imani, in kun yi nufin yin sallah, Allah subhanahu wataala ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, sannan hannayenku ku wanke su zuwa gwiwan hannu, wamsa'u biru usukum, sannan kanku ku zaɓe shi, wa arjulakum, ƙafafunku su ma ku wanke su, ilal qabaini, zuwa idan sawu. Allah subhanahu wataala ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance kuna da janaba, mutum ya yi mafarki ya fitar da mani ko ya sadu da iyalinsa, to ya je ya yi wanka. Shi ne mahallin shahidin kenan. In mutum ya yi mafarki ko ya sadu da iyalinsa, to ya je ya yi tsarki. Tsarkin shine wanka. Shi ne muka yi bayani a karatun baya. Mutum ya sadu da iyalin shi ko ya yi mafarki ko ta yi mafarki ta fitar da mani, to yanzu abin da yake kanta ko abin da yake kansa shine ya ɗebi ruwa ya je bayan gida, ya wanke hannayensa zuwa wuyan hannu. Bayan ya ƙudurta niyya, sai ya wanke daga cibinsa zuwa gwiwoyinsa, gaba da baya, na wankewa da hannunsa na hagun, na zubawa da hannunsa na dama. Sannan bayan ya wanke sai ya goge hannunsa, sai ya ɗaure hannunsa na hagun, sai ya alola irin alola na sallah, amma ba zai wanke ƙafafuwansa ba, dai bari da ƙarshe in ya ga dama ma dai wanke ƙafafuwansa. Sannan ya wanke tsagin jikinsa na dama daga tsayin hannunsa baki ɗaya, cikin hamatansa, kafaɗunsa, gaba da baya ya wanke su. In ya wanke su, haka ma ɓangaren hagun ya yi. Bayan ya wanke su, sai ya ɗibi ruwa ya zuba a kansa, ya cuccuɗe kansa sau uku, ko kuma ya ɗibi ruwa ya zuba a kansa sau uku ya cuccuɗe. In ya gama sai ya wanke tsagin jikinsa na dama, ya wanke tsagin jikinsa na hagun, gaba da bayansa, sai ya wanke sauran ƙafafuwansa baki ɗaya, dama da hagun, daga kan gwiwansa da bai wanke ba zuwa ƙafansa na dama zuwa ƙafansa na hagu. Wannan ba shine wanka a musulunci. Wannan shine wanka a musulunci. Malamai kuma suka ce akwai gusul ijza, shine mutum ya je bayan gida, bayan ya riga da ya ƙudurta niyya, ya wanke daga cibinsa zuwa gwiwoyinsa, ya goge hannunsa, kawai sai ya zuba ruwa ya wanke jikinsa gaba ɗaya, sai ya kurkure bakinsa. Sannan in lokacin sallah ne sai ya je ya alola. Malamai suka ce wannan wankan ma yayi. Wancan kuma wanda ya da alola, in babu abin da ya ɓata alolan, to yanzu ya samu ya je ya yi sallah da ita. Wancan wankan kuma ita ce mafi inganci, domin ita ce hadisai mahfuzai ingantattu suka zo da shi. Ina fatan mun fahimta. Wannan ba shine wanka din. Wannan shine wanka din a taƙaice. To a ce a matsayinka na musulmi baka san yadda za ka yi wannan ba, kuma girman kai ya hana ka je ka samu malami ka tambaye shi. To wannan girman kai ba in ba ka gyara ba zai iya sanadin ka zuwa wutan ka mutu, domin babu sallah. To haka shi ma tsarki na bayan gida ko tsarki na bawali, shi ma akwai yanda ake yi. Bayan ka shiga bayan gida, ka riga da ka gama, ana buƙatan ka zuba ruwa a hannunka na hagun ka wanke tukunna, ka fara wanke ɓangaren bawali. Sannan In ka yi hadda bayan gida ne, ka wanke ɓangaren bayan gida. Sannan idan ka gama, ana buƙatar ka goge hannunka a ƙasa, sannan ka ɗaure. Wannan da ake tsarki kenan a taƙaice ba kenan. Amma tun daga rusunawa ana buƙatar in ka rusuna kar ka matsa cinyoyinka, ka buɗe cinyoyinka. Sannan kuma in so samu ne ka yi bawali a wajen da yake da ɗan taushi, ba wajen da yake da ƙarfi ba, domin kar bawalin ya fatsu ya ɓata maka tubabi. Wannan ba a taƙaice kenan wasu kaɗan daga cikin ladabin shiga bayan gida da biyan buƙata. Na'am, mala ce wala hadisi Ibn Umar, sannan an samu hadisin Abdullahi dan Umar, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ce la yaqbalu Allahu salata bighairi tuhurin. Allah baya karɓan sallah idan an yi babu tsarki. In ka yi sallah babu tsarki, Allah ba zai karɓa ba. Ka sanar da iyalinka ne baka yi wanka ba, babu tsarki. In ka yi sallah aikin banza ne, tunda Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun yi janaba ku je ku yi tsarki. To ya ake yin tsarkin? Kaga akwai ƙalubale ke da kan yan kalakato ko yan qur'aniyun. Allah ya ce idan kuka samu janaba ku je ku yi tsarki. Me janaban? Alqur'ani bai bayani ba. Yaya ake yin wanka din? Alkur'ani bai bayani ba. Ko ya ake tsarki? Sai sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Ashe mutum ya ce ma bai yarda da hadisi ba, a ibadarsa cuki burutsu ne, bai ma sa abin da yake yi ba. Dole sai manzon Allah ne limamin duniya, manzon Allah ne malamin duniya, shi zai yi bayani. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wala allahum yatafakkaru. Mun saukar maka da alkur'ani don ka yi bayani wa mutane domin su yi tunani cewa alkur'ani ne daga wurin Allah ne, kai kuma manzon Allah din Allah ne ya aiko shi. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen neman ilimi, kar neman dukiyar mai hana mu ba sanin ran bauta ma Allah. In mun mutu ba mu san da muke yin bauta ba, wallahi rayuwar mu da duniya ya zama aikin banza. Don Allah ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljannan mutum ba sai dan su bauta mun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Mala ce na uku, baharatis saubi wal badani wal makan, shine mutum kafin ya sallah ya karbu, to tubabin sai kasance mai tsarki ne akwai najasa. Sannan wal badan, jikinsa ma akwai tsarki, in fitsari ya zuba masa a jiki sai ya wanke. Haka idan wajen da zai yi sallah din ma bai da tsarki, to yanzu shi ma sai ya tsarkake shi. Mala ya ce wal makan alladhi yusalli fi, da gurin da zai yi sallah. Amma taharatu sau, malam ya ce amma tsarkin tubabi, fali qaulihi ta'ala, don faɗin Allah maɗaukaki, wa thiyabaka fatahhir, kai manzo Allah tubafinka ka tsarkake shi a lokacin da zaka bauta ma Allah subhanahu wataala. Shi manzon Allah jikinsa gaba ɗaya mai tsarki ne, tubabin manzon Allah mai tsarki ne, amma an faɗa wa manzon Allah ne domin ya karanta da mu sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wani kauli sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzon Allah tsira da mici Allah tabbata a gare shi ya ce iza jaa ahadukum ilal masjidi, in ɗaya daga cikin ku ya zo masallaci, fal yanzur, ya tsaya ya duba ga fa in rafina alaihi qazaran aw ajza, in ya gani kazanta a cikin takalminsa, falam sa bil ard, ya goge shi a ƙasa, wai salli bi ma, sannan ya salla da su. Kun ga me muhallin shahidin shine idan mutum ya ga najasa a jikinsa ko a wani ɓangare nashi, to yanzu yayi ƙoƙari ya kauda wannan najasa din. Ke a matsayinki na mata musulma zaki sallah, to yanzu kina da yarinyar ki sai kika ɗauke ta, ko kuma kina sallah sai ta zo, sai kika ɗauke ta a lokacin da kina zaune, ko kuma lokacin da kika ta zo kusa da ke sai ta yi fitsari akan abin sallanki, ko ta yi fitsari a jikinki, to yanzu sallanki ya yanke. Sai kin je in ta zuba miki fitsarin a jikinki ne, to yanzu sai kin je kin wanke, ba wai sai kin sake alola ba. A'a, ana sake alola ne idan ɗaya daga cikin mafita guda biyu fitar da bawali ko bayan gida.
Ko wani abin da ya fita daga ciki. Amma idan ta zuba miki fitsarin a ciki da ko ta miki fitsarin a ciki, sallan ki wannan da kika fara ya ɓaci. Da ki je ki wanke wannan tubabin ne, ki wanke gurin da ta yi fitsari din idan mace ne wanda bata fara cin abinci ba. In kuma namiji ne wanda bai fara cin abinci ba, to yanzu da a je a ɗibi ruwa ne a zuba ruwan da ya fi fitsarin da ya yawa. Amma idan mace ne, manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya tabbatar da sai a wanke guri in ba da ba ci abinci ba. In dukan sun fara cin abinci, to yanzu da a wanke wannan gurin da suka yi bawali din ne a jikin tufafi. Sannan kuma akwai ƙalubale da yawa akan matan da suke ɗaukan yara da famfas. Ba ki da garanti din cewa ta bi tsari ko yanzu ba ta bi tsari ba, ba za ki iya sani ta bi tsari ko ba ta bi tsari ba. Sai yanzu kika yi sallah kika ɗauke ta, to yanzu ba sallan ki akwai alaman tambaya, domin ba za ki iya gane cewa famfas ɗin da kika ɗauke ta ta yi boli ko ba ta yi boli ba. Abin da ya fi daidai shi ne in da ki yi sallah, to yanzu ki samu wata ta riƙe miki ita, ko kuma ki cire mata famfas ɗinta ki mana tsarki, sai ki sallan tare da ita. In dai fitsari za ki iya ganewa, amma ta yi fitsari a famfas kina nan kina ɗauke da ita, to yanzu ba ibadanki akwai alaman tambaya a kai. Don haka musamman mata masu shayarwa su rinka iya bakin ƙoƙari wajen lura da najasan da yake jikin tubabinsu ko kuma da kiyaye najasa. Domin da ga wata mata ɗin tubabin da za ta zauna da shi ta ɗauki yanta shi ne tubabin da za ta yi sallah da shi, za ta iya miki fitsari baki sani ba, kuma baki da wani uzuri a gurin Allah tunda baki kiyaye ga tubabin da kike sallah da shi, ga tubabin da kike hidimanki na yau da kullun da shi ba, tunda kina mu'amala da yaran da za su iya miki ma fitsari ma ba tare da sun faɗa miki ba. Don haka mu iya bakin ƙoƙari, musamman ƴan uwa mata masu ƙananan yara. Iyayenmu na da tubabinsu wanda za su yi sallah za gan shi akan ƙofa. In lokacin sallah ya yi, bayan sun yi alwala su canza wannan tufafi din, su sa tufafin da suka ajiye shi wanda suna mai yaƙinin cewa wannan tufafi mai tsarki ne. To ko da akwai fitsari a kayi ne, tunda sun ajiye shi sun kiyaye shi, to suna da uzuri a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Mala ce wa amma taharatul badan, amma tsarkin jiki, fal qaulihi sallallahu alaihi wasallam li Ali, don faɗin manzon Allah tsaya mishi Allah tabbata gare shi wa Sayyidina Ali wa qas'alahu anil mazi. Sayyidina Ali ya tambaye manzon Allah game da mazi, ko ya aiki Miqdad bin Aswad ya tambaya masa manzon Allah tsaya mishi Allah tabbata gare shi game da matsayin mutum mai yawan mazi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce tawabba waqsil zakaraka, ka je ka wanke al'auranka a lokacin da ka fitar da mazi. Shi mazi ba wanka ake masa ba, wadi shi ma ba wanka ake masa ba in ya fita, a'a mani ne ake masa wanka idan ya fita da ɓangaren sha'awa. Manzo Allah ya ce wa tawadda, sannan ka je ka yi alula. Bi ma'ana yanzu idan mazi ya fita wa mutum ko yana da alula, to yanzu alulansa ya lalace. Da ya je ya wanke al'auransa, bi ma'ana ya yi tsarki, sannan sai ya zo ya sake alula. A lokacin da wani abu ya fita daga wa'innan mafita guda biyu, ɓangaren boli da ɓangaren bayan gida, to alola ya lalace. Ko kana raka'an ƙarshe ne, alola ya lalace. Abin da yake kanka, in bawali ne ya fita, je ka yi tsarki. In tusa ne kuma kai, shi daman ba a yi masa tsarki, alola kawai ne ya lalace, sai a je a sake alola. Wa'innan suna daga cikin abubuwan da kaɗan daga cikin abubuwan da ake buƙata mai sallah ya aikata su kafin ya je ya sallah, domin yana daga cikin sharaɗin karɓan ko sharaɗin ingancin sallah. Mala ce wa ƙalal mustahaba, sannan manzon Allah ya faɗi wa matan da jinin istihala ya yanke mana, shine jini na ciwo. Mala ce iksili ankil dan musalla, ki je ki wanke jinin ki sallah. Bi ma'ana shi jinin istihala wankansa ba wajibi ba ne. Ai ko mai qawaidi ma ya kawo wanka da yake wajibi, ya ce guda huɗu ne. Na farko khurujul maniyyi bi lazzatin mu'tadatin fi nawmin aw yaqazatin, mutum ya fitar da mani a bacci ko ido biyu.
Sannan idan jinin haila ya yanke ko jinin biki, sannan idan mutum ya musulunta, shi ma yana daga cikin wankan da ya zama wajibi. Sauran wankan kuma ba wajibi ba ne, mustahabi, kaman wanka idan jinin istihala ya yanke. Jinin istihala shine jinin rashin lafiya da mata za ta gani bayan jinin haila ya yanke mata, sai da ci gaba da ganin wani jini wanda shi baya kama da jinin haila, to wannan shine jinin istihala. In ya yanke, mustahabi ne ta wanka, ba dole ba. Anan dan sai abin da na faɗa ni daidai, ina roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara. Inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمنا في أوطاننا وأصل أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.